Old Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Mugu samu dama hana ƙarya cikin wage kura maganin kare mai cizo da kai nike. Haba jama'a, da dai ni ka ba da sarkin yaƙi ɓangaren Gurmaɗa da na baiwa garkuwa ko sannu mai gida bai Gwandu. Taho sha.
Kuna ta muna akan wanda ba da kusa in aka yi ba. Wannan ku ya kamata ku gane a yayi yawa ba. Ko kuma nan kun yanzu gobe in na fara faɗa ina wai wahi ne duk garin ga wai ni na haƙuri da shi wai. In na sai kauka yanzu yaro gashi in na sai ruwa na sai na biya naira 100 100 ko naira 100 na sai da ruwa fiye wata ƙwara guda cikin gida nan. In mai mashin na yan mashin sun ɗauko yanka ni ce don Allah to ku yaye ne yau. Kowa kita ya sai kaga kaban 100 nika duk Najeriya babu inda aka biyan dambe naira 1000.
To ga damben nan dai.
Kuma a haɗa mai wahi mu dambe, ina dambe ma?
Ga damben.
Ina dambe a haɗa ne, ina dambe shi ke ina dambe, ina ma yan dambe ina suke? In irin dogon Bahagon Zayyanu na gudun mota guda uku da miliyan 8 da mashin bakwai ya tsere, Garkuwan Dutse ya gudu, Tabara ya gudu. To ina dambe? Duk Najeriya zai ina aka buga dambe a ba da 100,000?
Ga damben nan dai.
Babu shi wallahi. Kuma duk Najeriya babu gidan da aka ba da kuɗi ga 'yan dambe kamar nan. Amma 'yan dambe na gudun arziki wanda an ka buge ka babu ko ɗari sai da an ka ɗauke ka. Shekaran jiya na live Kano, wanda ya bugo min cikin Najeriya akan dogon Bahagon Zayyanu ba sai ya kajan ni ce ku ta yi can yana gani na bai ito inda nake wallahi. Ko ne ku ba wanda duk bai so ku kar ku so shi. Ni na hi kowa son ku don ni a tare da ku duk jidalin da nake don Sokoto ɗaukaka ne. Amma kawai ku ta supporting yara suna ta mana wulakanci.
Ga damben nan.
Kuma ku ta zagi mu, me dalilin zagi? Ni an kai ma na zagi?
Ga damben nan dai.
Ina ta iya yi kai Shamsu ga kanan duk jidalin da aka yi na mota wucin da babu wanda baka sani ba.
Ga damben nan dai.
Haba. To wanga dambe bai yi kyau ba wallahi. Garkuwan Kurma da kai da Shamaki aka dambe haka. Ku za a yi dambe ana yi ina baka duk wanda ku zai buga dambe mota haka ne no mu ga kai. Ah, Allahu akbar. Allahu akbar kurma ka. Kurma ya ci uba ne kurma ne. An soke shi. Soke shi an kai. Kau, jama'a. Da kai da jama'a.
Gaskiya na ga.
Gobe kun san yanzu an haƙari, duk wanda a Gurmaɗa yana jin daɗi, duk wanda a arewa yana da damuwa. So na ɗan ba su extension na kwana 3, amma zan zo da list na waɗanda za su zo su yi dambe, kuma nan gaban ku za a watsa, wanda ka iya shi, wanda bai yi shi bari. To, a wayan garin ba shi. Ok, na gane Audun Tunga ya cuta. Akwai wani yaro wanda sun kai gaba da yaro na gane Kano mai farin wando, ko shi na ga eh a shi ne ko wanda kusa. Abin mamaki, Bahagon Tambola ya ganin Kano ya kasa min magana, kuma ina tsaye ya buge, babu wanda ya bashi ko ɗari. A ce ɗan goma ba. Kun ga yanzu ɗaya yaron nan da ya hita Gurmaɗa, shi ya ci naira 400,000, kuma shi ayyarima. So kai kai, ya rikice ba, ya rikice. Kai kai, Bahagon, Bahagon Bala Yaro, ka lalace yanzu, kana shanye bugun ka. Kai, shi ma, shi ma, ƙara mai na inda ka ƙara mu je. Kai, la'ila da kai, riƙe nan nan nan, la'ila la'ila. Wallahi inda kana da sauri da yawa. To kai, ina Shamaki? Ina Shamaki yake? Ka mai da kayanka? Ok. Duk gobe kowa zai shigo. Mun bari su zauna, yau za a ba kowa a ɗan kuwa a yi murna, sai a yi murna. Amma dai la'ila, shi yaro da shi gina babu alamin. To wani dambe ne an na gaba? Ina abu inda? Ina abu inda? To ina abokin dambe ne? Aljani, yi sauri ka naɗa hannunka mana. Kai, ya mutu, ya mutu, shi ma ya mutu. Babu alamin, wallahi ka lalace, hannunka ba da zahir. Kai, yaron na ashe ba da kyau. Ta nan minti 5, minti 5, sai wara da yau minti 5. In ma sun kai minti 5 ya kyau. Kai jama'a, ɗan mai yaro ya yi aiki.
Allah shi ka hani, shi ne ke kyauta. Komi ba ya damuna. Allah shi ka hana, wa shi yake kyauta, komi ba ya damuna. Na gode maka su ba, Allah ka masa, ale shi huta.
Shin ka wanke? Ka wanke ko? To, to. To. Kai, wanga ba dambe ga buro ba. Haka aka dambe. A ni kai. A shi nan, wai na ga yana wata barazana, ni kai to. Ba ka bi wani tsari ba ne, ba wani iyawa ba ne. Dama ya kaddaro haka kuma an yi hakan. Wanda ya daudara Allah yi to bai da matsala. In ka ce baka yadda ba, ko shi Alasan jiya in kun lura ya yarda da hukuncin da Allah ya yi. So wannan shi ne. Yanzu damben da ya rage a Najeriya wanda ake magana shi ne wannan namu. Amma dai abubuwan da aka yi da abin da kuke yi, na faɗa musu jiya da an ƙare wannan gasa mun soke damben gasa a Najeriya.
Wannan ba daidai ba ne. Ko kujerun nan da aka kare jiya, wallahi sai da biya miliyan 4. To miliyan 4 cikin abin da ya samu me zai yi? Sai an ba Dogon Dogo miliyan 2, sai an ba Alasan miliyan 1.5, an ba Sangon 500,000, an ba Jango 250,000. At least ya kashe kuɗi sun kai over 9 to 10 million. Ku dubi ma'aikata, ku dubi mu da mun ka tayi, an ba mu wurin kwana, an ba mu kuɗin mai, an ba mu kuɗin jirgi, duk mu duka at least. Amma abin kunya a ce kawai ka kasa yarda da hukuncin Allah. To ai Dogon Dogo ya kamata su sai su buga, sai su zo kawai ya ɗauki kujerun mutane su kare mai kujeru. Kuma wannan ɗabi'unku ne. Kun ga abin da kuka yi shekaran jiya, na faɗi, an yi dambe, an yi kisa, ban ga an ɓaci wani ba, ban ga an je ba. Kuma wallahi ɗan dambe ne sanadiyar abin da an kai jiya. Abin da yasa ba zan yi magana ko suwaye ba, wallahi da sun bar dambe har a naɗe ƙasa, don wallahi babu mai koma cin zarafin mu mutane shi. A rayuwa ta ban taɓa wala irin wanda ni jiya ba, kuma saboda mutane su ji daɗi. Wasu sun ta wallahi ko kana ba su yi Sakkwato zuwa kallon dambe ba jiya. Ku diba su biya jirgi su yi ga mu tare nan tare muke, an kace ga barayi nan. So ya kamata mu san ciwon kanmu. Duk jidalin ga da aka yi, yan dambe da makaɗa aka shi duk. Wallahi mu masu ganin da ba ƙwace maka yana dambe yana samun wani abu ce Tambuwal ya ce karya shi kai. Don duk Najeriya banga yanzu ina zaune wurin ga mutum 108 na shigo gidan ga kyauta. Ɗarin ga da takwas in sun ban kuɗi za su kai wajen 106,000. Kwana na nawa bannan mutum 108. To a wannan ba abu ta bace, kuma wannan ba kacewa kana samu na. Amma in bala'i ya yi bala'i, wai kai jawa, kai jawa, ban ganin nan ka ba jawa. Baba, ina lasifika? Wallahi har su fi ko ga kudu wallahi. Kai kai jawa, ka buge wata mamman balle da to ka ji bana.